Yin asibiti ne a duk gari domin duba waɗanda ba su da lafiya a kuma ba su shawarwari tare da ɗora su akan magunguna da ya dace da jikinsu. A cikin kowane asibiti akan tanadi wani ɓangare wanda kawai ana yin shi ne domin mata masu juna biyu, wato maternity kenan a turance. Wannan sashen ya kasance na kula ne da mata kawai masu juna biyu. A nan ne ake karɓar haihuwa da kuma duk abin da ya shafi ɓangaren juna biyun. Sai dai kuma hakan na samuwa ne kawai a wasu manyan yankunan gari, inda kuma wasu yankuna musamman ƙauyuka suke cikin tararrabi na rashin samuwar asibiti a gari ko kuma a kusa da su.
Saboda haka wannan dalilin shine ya sa yanzu idan matayenmu ko mu kanmu ko 'ya'yanmu ba su da lafiya, kai ɗinka ajiye ma 'ya'ya da mu kanmu da yara, ka ɗauko mace mai ciki, don kusan tafi kowa son emergency a taimake ta, saboda ba a san me a cikin ba. Shi ko wancan da mutum ɗaya ne ka san bai da lafiyar, amma ita wannan idan aka ce ba ta da lafiya, kuma wani iko na Ubangiji, ciwon nan na naƙudan nan ko na rashin lafiyar ta ba zai zo ba sai dare ya yi. Wani ikon Ubangiji, daga ƙarfe 12 abin da ka ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. To in ba ka da babur abin hawa, da ba ma a maganan mota, ba direban da za ka je ma ka taso shi ma da daddaren nan ya taimake ka ma. Saboda ga baki ɗaya rahin kyan hanyar tamu ma sai a hankali ne, saboda kana tsoron ma ka tafi da uban daren nan ma wani ya doke ka. Hanya ce ba ta da kyau, ba za ka ja mota da gudu ka fice ba ko ka ja mota da gudu ka fice, saboda babu hanyar ma ta kirki. Kai ta faɗa ramuka galab galab galab, wani gun ma da mara lafiyan sai an tura za ka fita ka hau ka kai bakin titi. Saboda haka wannan mara lafiyar, matan nan masu juna biyu, kai an sha ɗaukan mace ma ba a je asibitin ba ma, garin ma ba hanyar ta kirki a garzaya a je asibitin ma wata ta rasu. Wasu kuma kafin a je asibitin ma za a je a wani mawuyacin hali take ciki, wanda wannan rashin zuwa asibitin da wurin zai ja mata matsala, wanda cewa wata ma sai kamar tana ciwon hauka, ta haukace, kuma din sanadiyar wannan haihuwa, sanadiyar rashin da ba mu da asibitin nan ko shaka tafi a kusa da muna da haka tafin ma, idan kika je gurin likita zai baki shawara, in babban asibitin ne ma tun da wuri zai baki shawara kafin ki kai ga wannan halin. To muna da shaka tafin, amma tsakaninmu da shi ya kai kilomita 6 ko 5.5. Kai idan ka fito ta kusurwa ma ana samun kilomita 8. Kai matanmu fa da suke zuwa awo, kin ga ba za ki iya zuwa a ƙasa ba, kuma kuɗin mashin ɗin da za a kai ki sai a ce miki 600, 700 a zuwa da dawowa, kin ga 1,400 fa tun ma a baya, ba ma yanzu ma akan yanda man nan yake wannan masifa ba. Eh, kai a yanzu in za a kai ki asibiti ki je ki yi awo, direba in zai kai ki kuma koma ɗauko ki, kin bashi 3,000.
Da zarar mace ta samu juna biyu, to kuwa lafiyarta ta samu canji kenan. Domin wasu juna biyun na zuwa musu ne da tsarrabe-tsarrabe na rashin lafiya, yawan ciwon kai, zazzaɓi, ciwon baya, ciwon mara da dai sauran nau'o'i na rashin lafiya. Haka mai juna biyu take kasancewa har tsawon wata 9. Dalilin haka ne hukumar lafiya suka ƙayyade wa masu juna biyun wasu watanni da za su riƙa ziyartar asibiti domin duba lafiyarsu da kuma abin da yake ɗauke a cikin nasu. A ta haka ne kawai masu ɗauke da juna biyun sukan samu sassauci kan irin yanayin da suke tsintar kansu na rashin lafiya har Allah ya raba su da juna biyun. To sai dai a nan garin Sharawa ba haka abin yake ba.
Sunanki?
Safiya.
Malama Safiya daga wani gari?
Nan garin Sharawa.
Nan garin Sharawa. To a matsayinki ta mai juna biyu, shin Malama Safiya haihuwarki nawa?
Biyu.
Haihuwarki biyu. Gashi kina ɗauke da juna biyu. Wata nawa?
8.
To, a matsayinki ta mai juna biyu, yaya kike ganin wahalhalun ɗawainiya da ciki wajen zuwa asibiti? Shin kuna da asibiti a wannan gari na Sharawa?
Ba mu da asibiti.
Ba ku da asibiti. To idan aka ce mace mai juna biyu ta kai munzalin zuwa asibiti, yaya ake yi?
Zuwa muke, amma sai dai mu
Tafiyayya har ina?
Geranya dai muke zuwa nan a ganin mu tafi kusa.
Geranya, asibitin Geranya daga nan garin Sharawa zai kai kamar tafiya ta awa nawa ko minti nawa?
Za a kai awa 10.
Awa 10 ana tafiya da ƙafa ko a abin hawa?
Ƙafa.
A ƙafa. To shin me yasa kuke tafiya da ƙafa?
To ai ba hanya abin hawa kuma dai. Ai kuwa.
Eh?
Kuɗin da rahin ma dai kuɗin.
Da rashin abin hawa da rashin kuɗi yake sawa ba kwa sai dai ku tafi da ƙafa. To shin idan aka ce mace mai juna biyu ta kama watannin da za ta fara zuwa awo, dole sai kun je wannan asibiti na Geranya a maimakon wani asibitin, tunda shi kaɗai ne mafi kusa da ku kenan. To kamar yadda muke a cikin wannan gari na ƙaramar hukumar Minjibir, yaya kuma tafiya zuwa asibitin Minjibir? Kina ganin Geranya ta fi muku kusa kenan?
Geranya ta fi Minjibir kusa.
Eh.
Minjibir he mu.
To idan kuka je asibitin Geranya, a lokutan awo da kuke zuwa, shin akwai allurar rigakafi da ake yi wa mace mai juna biyu wanda zai kare ta daga cututtuka? Shin kuna tsayawa ku karɓi wannan alluran?
Gaskiya ba a yi mana.
A asibitin ba a yi muku. To ba a akwai wasu matakai ko kuma hanyoyi da suke koya muku wajen kula da lafiyar ku idan ba a muku allura?
Gaskiya ba abin da suke, in dai ka je dai awo dai aka ka hau sikelin na dai aka auna ka, inda matsala ka ce baka jin daɗi dai suka rubuta magani, awon fitsari na jini, ka ba su kuɗin suka yi ma kenan gida za ka.
Yaya batun magani kuma na ƙarin jini ko kuma na kula da lafiya da ake so mace mai juna biyu ta dinga sha?
Sai dai in sun duba gaskiya sun ga ya dace dai su rubuta ma su ce ka siya.
Babu wanda ake baku na wanda za a ce kullum da safe ku sha?
Babu.
To idan aka ce haihuwa ta kankama, a hakan kuke zuwa asibitin a tafiyar awa 10 kuke tafiya asibiti ku haihu a Geranya?
Ba sa kwantarwa ba wannan ba. Sai dai a kai mutum Minjibir.
To a ina kuke haihuwa?
Duk wanda in dai sai an je asibiti ne sai dai Minjibir.
Sai dai Minjibir. Ke kin taɓa haihuwa a asibiti? Me yasa? A gida kike haihuwa. To shin idan kin haihu, kina nufin kenan ɗan da kika haifa baya samun wannan gajiyar alluran rigakafi da ake yi ma yaro da zaran an haihu? Ko kina yi?
Na wannan ya ma take da suna, muna kai su. Su ma Geranyan muke kai su.
Kuna kai su? Ana musu kuma? Idan ABCD da alluran da su penta da makamantansu.
BCD. Ana musu amma a Geranya.
A Geranya. To baya ga matsaltsalu na zuwa a karan kanki ta ɓangaren lafiyarki wanda ya kamata a ce kin je asibiti an duba ki, shin ba kya fuskantar wasu matsaloli ko kuma ƙalubale ta hanyar ɗawainiya da ciki har kafin ki haife shi?
Ni wallahi gaskiya wannan ni ma nake fama da ciwon mara, ba don haka ba gaskiya ni da sauƙi.
Ba ki taɓa fuskantar wani matsala da za a ce har ta kai ki ga zuwa asibiti ba?
Gaskiya ban taɓa kai ni ba.
To bayan kin haihu a gida, kina zuwa asibiti ko kuma da kin haihu ba kya zuwa shikenan?
Gaskiya ban na zuwa, sai dai in yaro zan kai ko kuma ba ni da lafiya, amma haka nan dai ban na komawa.
Ba kya komawa.
Saratu Daraja.
To Malama Saratu, a matsayin ki ta mai juna biyu, shin haihuwar ki nawa?
Ba rashin kunya ba ta bakin yara. Tara na yanzu zan ta 10.
Haihuwan ki tara, yanzu zaki ta 10. Idan masha Allah, haihuwa 10, shin duka haihuwan nan da kika yi guda 10 kina zuwa asibiti?
Ina zuwa awo.
Kina zuwa awo. Duka tun daga haihuwar ki ta fari har yanzu da ake kan na 10.
Ƙwarai.
To shin yaya kike ganin ɗawainiyar zirga-zirga ta zuwa asibiti awo a matsayin ki ta wacce kin ma daɗe a cikin wannan al'amarin?
Asibiti.
To yaya kike gani?
Ina zuwa, amma gaskiya da ana ba mu kyauta, amma kuma yanzu dai a saya, zamani ya canza.
Komai sai dai Yaya yanayin tafiya asibitin, duba da cewar shi wannan gari na Sharawa Babban gari ne kuma amma babu asibiti ko kuma ba ku da wata ƴar ƙaramar asibiti da za a ce yawwa, yaya kike gani?
Eh. Eh, ba abin. Eh, babu. Sai dai babu, sai dai ki tafi Geranya ko Minjibir.
Geranya ko Minjibir. To yaya tafiyar take kasancewa?
Ko ka tafi a ƙasa ko ka hau abin hawa. Mai kuɗi ya hau ɗan taho a bakin titi, wani da iya tafi a ta hatsi.
To yaya menene wane irin ƙalubale mata suke fuskanta idan aka ce ciki ya tsufa kuma ɗawainiyar asibiti yana nan kullum za ta je awo duk lokacin da ya kamata a ce ta je awo?
Komai ma.
Yaya kike gani, wane irin ƙalubale ake fuskanta?
Muna gani ai mun muna gani.
Eh. Kuna gani? Eh.
Eh, muna ganin abubuwa tari.
Kamar me?
Sai dai a ɗan shashshare.
Eh, kamar me?
Eh, to me za a baki kin Eh, ai ba a baki komai.
Bayani zaki mun. Bayani zaki mun.
An kika ji.
Ban gane ba.
Ya ga za a yi miki dai dan abin su dai na can ki taho ki gida.
A asibitin? Eh.
Eh, amma kuma na kuɗi ne.
Na kuɗi ne.
Mm.
Eh.
Awon fitsari, test, hoto, ai duk na kuɗi ake yi.
Eh. To yanzu idan na ce mace mai juna biyu, akwai allurar rigakafi da ake ma mata masu juna biyu wanda su ma yana kare su daga cututtuka yayin haihuwa.
Mm. Mm.
Shin an taɓa yi miki?
An mun biyar, amma daga biyar aka ce an daina.
Yawwa, daga biyar dama ake denawa saboda baya wuce ƙa'idarsa bata wuce guda biyar.
Mm. Mm.
To shin yaya kike ganin alfanun wannan alluran a game da ke, kuma yaya kike ganin shi a game da waɗanda ba sa so a yi musu?
Mm, da ci gaba ai ana samun ci gaba, ana samun sauƙi. Ana samun sauƙi.
Idan na tambaye ki a matsayin ki ta wacce kika haihu, kin san rukunin jinin ki?
To. Mm. Me jini?
Jini dai, rukunin jinin ki.
Eh, na sani. To, kaman yaya?
Rukuni na jini.
To.
Kamar in ce A ko B ko kuma wani jini haka dai.
Aha, sunan jini.
Eh, sunan jini.
A'a.
Baki sani ba.
Gaskiya ni ban na manta ni.
Na ƴaƴanki fa?
Ni dai kin ga ina kai ta amma manta nake, mantuwa garan.
To shin kin taɓa kai duka ƴaƴanki da kike haifa, kin taɓa kai su allura a yayin watannin farko na haihuwa?
Ba can a tsaye ma. Amma gaskiya ba a yi min ba.
Me yasa?
Ba a kai shi.
Me yasa ba a kai shi?
Wallahi ban kai shi ba ko allurar rigakafi.
Eh.
Gaskiya ba a kai shi ba.
Me yasa?
Samun saɓani.
To shin ba kya ganin hakan ka iya janyo wata matsala, Allah ya kiyaye, nan gaba?
Wallahi ba a yi musu ba. Amma mai rabo wani ya samu ƴan farko.
Eh.
Amma wallahi yanzu wani dai bai samu ba. In daga nan. Dama ai ba a yi faɗan ba yau.
Ba a samu ba.
Mm.
To yanzu idan zan iya cewa in kika duba matan garin nan gabaki ɗaya, wane irin matsaloli suke kokawa a kai idan ma aka ce mata masu juna biyu, wane irin matsaloli suke kokawa a kai wanda kina ganin ya kamata a ce inda halin taimako ya kamata a taimaka?
Sai dai nan gaba. Eh. Eh, ya taimaka.
Eh, wane irin matsaloli ne?
Mu da taimaka mana, Allah ya raba mu da shi lafiya.
To sai dai kuma ire-iren waɗannan ƙauyuka ba sa zama haka ba tare da wata wacce take zama musu kamar asibiti ba, ma'ana dai wato unguwar zoma. Sau da yawa ire-iren matayen nan waɗanda ake kira da unguwar zoma ba wai ilimin sanin lafiyar ne da su ba, kawai dai sukan shiga ne da ka. Wasu guraren ma ungozomanci yana iya zama kamar gado ne.
Idan zan iya cewa ungozoma wata mata ce da take kamar ita ce mataki na farko kafin a kai ga asibiti.
Ƙwarai. Yawwa.
Wane irin taimako kike badawa?
Idan na zo ni ina addu'o'i na mace.
Eh.
Dan har rubutu ina sa a neman ina ajiye shi.
Eh.
Kuma idan Allah ya sauke mace lafiya, zan gyara mata ɗanta, in gyara mata jikinta, in wanke ɗanta in bata. In ɗanta ƙalau ike, in ma ba ƙalau ike ba zan ce mu tafi asibiti. Za mu je mu kai ki likitoci su gani. To amma fa a cikin haka ni mata ne da na daina.
Eh.
In miki ƙazantar nan duk in gyara miki, kuma ɗan abin da za a ban ake ganin ruwaya.
Eh.
Kuma ga wata unguwar mai in ga an kai ta Minjibir ta ɗauko kuɗi, an ba su sabulai, an ba su kayan aiki, ni ko ba a taɓa kai ni ba.
To yana nufin kenan wannan bita da ake yi na ungozomomi.
Eh. To wallahi ba a taɓa sawa na je ba.
Eh.
Kuma ai mai gari ne yake faɗi ko?
Eh.
To amma akwai wacce yake kaiwa take zuwa. Ane musu ɗan alherin su. Shi ne ni kuma nake cewa ni ma dainawa zan gaskiya. Kuma sai a ce wai in yi ai akwai lada.
Akwai lada.
To kuma su ɗin ɗan haƙƙina ba sai su ban ba dan Allah.
Eh, gaskiya ne.
To shi ne nace da zan daina ni ma.
To yanzu idan aka ce a lokacin da kike yi, baki taɓa fuskantar matsalar da za a ce mace ta zo da jijjiga Ko wani matsaloli dai yayin haihuwa da kika magance su ba?
Mm. An samu wannan matsalar kan ta haihu amma. Da kan ta haihu muka je na kai ta. To muna zuwa sai suka ce jininta ya ƙare. To da jininta ya ƙare aka ce a zo a nemi jini. Mijin ya tafi neman jini. Kan ya komo nan ya je can jiki ya matsanta. Suka sa na siyo madara da maltina aka fasa aka bata. Da ta yahi ta amai. Ne mata santana an sa da ƙafarta muka je, amma wallahi da gawarta muka dawo.
Wayyo.
Mutuwa ta yarinya ko haihuwa ba ta yi ba.
Hawan jini ne ko menene?
Ca suka yi jininta ne ya ƙare.
Jininta ne. To shin meye kike gani yake janyo ƙarewar jini a jikin mata masu juna biyu?
Aka suka ce. Mu dai a nan dai muna ganin kamar rashin kulawa, ɗan abu mai kyau, ɗan abu mai daɗi.
Eh.
Ina jin shi ne dai rashin muke gani a matsalar mu.
To shin ba a gaya musu ne a asibiti irin rukunan abincin da ya kamata a ce ta?
Ana faɗi wata a ce ta ci wake, wata a ce ta riƙa sayan ƙwai tana dafawa, alayyahu.
Eh. Eh.
To kuma tsakanin da Allah wani ba kuɗin. Ba kuɗin wani an tukunyan ma bai iya ba.
To ai baya ga wa'innan akwai kamar abinci na kamar su gero, dawa, abubuwan da za su ƙara ma mace jini, ba a amfani da su?
Sai matan masu ɗan dama dama dai. Eh, yi muke ci ma yanzu. Ƙwarai. A'a, mu yi ne ma abincin namu.
Eh.
Wallahi ne ma abincin mu yi muke ci. Da gero da dawa kuma rama ana ci, yakuwa ana ci, alayyahu. Zogale ki dai duk mun yi muke a gonaki muna da su.
Eh.
Kin ga duk ana ɗan dafawa ana ci.
Gaskiya ne.
Wallahi matsalolin da muke samu kenan, amma muka ce mun samu asibiti mun samu ruwa ai mun warke. Eh, mu ta gaɗan mu mu kuma ai aikin asibitin.
Gaskiya ne kam.
Wallahi tallahi.
To yanzu a ƙarshe wane irin koke ne baya ga rashin asibiti?
Eh. Wani koke?
Eh, wane irin koke ne mata suke da shi wanda ya shafe su?
Gaskiya. Kina ji ko?
Eh.
A yanzu Allah ya taimaka mun samu asibiti. Mun samu asibiti, mun samu ruwa ya wadace mu. Kuma a riƙa samu mu samu a tallafa da mata jari wanda za su riƙa dogaro da kansu. To kin ga shine mu koken da muke kenan.
Masha Allah.
Wallahi muke koke, Allah ya taimake mu mu samu.
Mun gode.
Bayan haihuwar jariri, nan ma akwai abubuwa da dama da ma'aikaciyar lafiya ta tabbatar da mai jego da shi kansa jaririn suke buƙata domin kare su daga afkuwa daga wasu cututtuka waɗanda ka iya kamuwa. Da yake jariri ba iya magana yake ba, balantana ya sanar da inda baya jin daɗin shi a wani ɓangare na jikin nashi. Hakan ne yasa ake musu wasu allurai domin kare su daga kamuwa daga wasu cututtuka. Kamar yadda masu kiwon lafiya suka faɗa, a ƙananan yara suna da saurin kamuwa da wasu cututtuka, don haka ne duk jaririn da aka haifa ake masa wasu allurori na rukuni-rukuni. Bari mu kalli wannan ɓangaren a wannan garin.
Malama Hafsa, ga ki da jaririya, watan ta nawa?
Watan ta na huɗu ne wannan.
Watan ta na huɗu.
Eh.
A matsayin ki ta uwa mai shayarwa, haihuwan ki nawa?
Shida.
Haihuwan ki shida. Kuma idan aka ce lokacin da ya wuce na an kin haihu, lokaci ne na shayarwa yanzu.
Eh. Eh.
Yaya kike ganin yanayin shayarwa take tafiya a matsayin ki ta uwa wacce kika yi haihuwa kuma gashi ta kina da wata?
Ba matsala komai.
Ba kwa fuskantar wani matsala?
Eh.
To shin kin taɓa kai ta allurar rigakafi ko kuma duka 'ya'yanki kina musu allurar rigakafi?
Ina kai su su duka. Ita ma kuma na kai ta.
Su duka. Ita ma kin kai ta. To a wane asibiti kike zuwa?
Geranya.
Geranya. Shi wannan asibiti na Geranya da dukkanin matan garin nan suke faɗa, shin ba ku da asibiti ne a wannan gari na Sharawa?
Ba mu da asibiti a garin Sharawa.
Ba ku da asibiti. To yaya kike ganin zuwa asibitin Geranya daga wannan gari na Sharawa?
Eh. Eh.
Shin babu wata matsala?
Ba matsala komai.
Babu matsala.
To matsalar hanya mana.
Eh, tafiya a ƙasa za ka tafi a ƙafa.
Eh. To kuma hakan yana baki, hakan ba kya ganin wata matsala ce ta zuwa ki je ki dawo, ki je ki dawo?
Allah wa kike ki kawo ta wani yaran ku a haka.
Gaskiya sai dai ka tafi a dole dai don babu a garin. Sai dai ka tafi don babu a garin.
Dan babu a gari.
Eh.
Idan aka ce baya ga alluran nan da ake ma yaro na rigakafi domin kare shi daga cututtuka, kin san rukunin jinin 'ya'yanki?
Eh. Eh. A'a.
Baki sani ba.
Eh.
Ba ki taɓa yi musu a asibiti ba?
Ba a yi musu gaskiya. Ban san rukunin jinin su ba.
To yaya kike gani idan aka ce kin haifi ɗa? A cikin 'ya'yanki duka wanda kika haifa babu wanda take da matsala ko kuma cuta ko kuma
Eh.
To waɗanda suka yi matsala ban na ga har karɓar madara sun yi
wani rashin lafiya?
Eh, ɗaya rashin lafiya.
zaura.
Rashin lafiya.
Eh.
To amma ba kwa taɓa dubawa ku gani ko ku auna jininsa ku ga shin wane irin rashin lafiya ne yake?
Muna zuwa, amma ana wannan, ana karɓo musu madara wacce ake ce mata tamowa, cutar tamowa, eh.
Tamowa. Eh, shine hakan yana nufin kenan cutar tamowa ce take kama su.
Ke ta kama. Eh.
Shafa'atu Bello.
To Malama Shafa'atu, ga ki a mai shayarwa.
Eh.
Shin ƴaƴanki nawa?
Shida.
Ƴaƴanki shida.
Eh.
Wannan ce ta shida?
Eh.
To, duka yanayin da kika tunda kika fara haihuwarki ta farko, shin yaya yanayin shayarwar ta kasance?
Mm.
Shin an taɓa samun wani matsala tare da shi abin da kika haifa tun daga haihuwarki na farko har zuwa yanzu?
Dai kwana biyu ne nake ta kahi dai kace dai a nan gurin mutum mai kahi dai ko? To sai dai ana ta matsalar fama haka kashi, zazzaɓi ko? To kuma haka kankana su ba su tamuwa, kuma haka mutum ya dinga fama da zazzaɓi ga nan ciwon ciki ka dinga fama da shi haka.
To shi wannan matsala ta tamowa da yawanci kamar zan iya cewa mun samu ƙorafe-ƙorafe kamar kusan guda uku kenan ta matsala ta tamowa.
Eh. Eh.
To shin menene kike ganin yake janyo wannan tamowa? Shin akwai wata matsala ta rashin zuwa asibiti ko kuma kula da ingancin shi abin da aka haifa?
Eh to mu dai gaskiya in dai Allah ya sanya muka je, in suka zo na iya abin da ake ba a ce mu ba da ƴaƴan mu a musu ɗigo allura, ban ma hana su, mai gida bai ya hana su, kuma duk wani aka haka tallafi ba sa ba mu. Tunda mai gidan mu ma har a wannan ya samu inshora, amma bai so ɗaya taɓa kai ɗana aka ba shi kuma ba ba maganin kirki ba.
Eh.
Kuma iya cikin inshora kuma da kuɗin shi ake ci har gobe.
To shin wannan asibiti da kuke zuwa, ba ku da asibiti ne a wannan garin taku na Sharawa?
Eh, ban mu da asibiti, he Geranya muke zuwa.
Geranya.
Eh.
Kamar yadda muka ji, ita wannan asibiti ta Geranya tafiya ce ta kusan awanni da yawa.
Eh. Eh wallahi.
Kamar an ce kusan awa 10.
Eh, ka je a wataran kuma ka je a mota in kana gudun kar ka je a yi maka faɗa.
Eh.
Sai ka je a mota.
Sai ka je a mota.
Eh, in kuma kana jin tsoro ka je a mota, in baka tsoro ka ta tafiya har kai rana.
Ka je ka dawo.
Eh.
To shin yaya kike ganin wannan wahalhalu? Ga shi kina shayarwa, kuma idan ɗa ya zo da rashin lafiya wanda rashin lafiyar nan yana buƙatar a je asibiti da gaggawa.
Eh.
Ya kike ganin wannan matsalar?
Akwai matsala.
To in baka da kuɗi ka shiga cikin takura. Ai in baka da kuɗi ka shiga cikin takura ko?
Gaskiya eh.
Yanzu yau ɗan da muka ɗauka kan mu dawo ma Allah ya mai rasuwa a gidan Jaro.
To kin gani. I wallahi. Mu ma a nan gidan ba.
Eh.
Eh. Yaron ga an haife shi.
Inda asibiti a kusa ai kin ga za a je da wuri.
Kikkiɓeɓe tubarkalla kan a ce an je asibiti an dawo.
Eh.
Sai rasuwa eh.
Wayyo. To yanzu idan kamar yadda kika ce da farko, ita wannan jaririyar yarinya da kike ɗauke da ita, shin kin kai ta an yi mata wannan allurar rigakafi?
Eh. Eh. Eh.
Duka tun daga haihuwa?
Eh, lokacin da haife ta ma yar mitsitsi ta haife ta da lafiyar ta dandanan na ga ta tsutsuce. Ana kai ta asibiti ban kai ta ba in ji babanta sai ta kwanan ta 60.
Mm.
Sai nan he na kai ta, da na kai ta aka ce kwanan ta nace 50. Saboda kar su yi mini faɗa ƴan mitsitsiya kin ga ta yanzu watan ta 9 fa wannan kenan.
To yanzu kina nufin kenan a lokacin farko babu wani taimako da aka ba da kamar ta baki kai ta ba.
Eh. Ko ɗaya. Eh, kwanan ta 60 dai na kai ta.
Sai bayan kwananta 60 sannan kika kai ta.
Eh.
Dama kenan yana nufin a gida kika haihu.
Eh.
A gida. Me yasa kika haihu a gida?
Lafiya ƙalau. A'a, in dai Allah ya kawo maka lafiya ka dai a gida ka gode subhanahu wataala. Idan ka je asibitin nan ya dai in dole.
To shin a lokacin da kike ɗauke da ciki ba kina zuwa awo ba?
Ban taɓa fasawa ba.
To ba sa gaya muku alfanun zuwa awo da kuma da wanda hakan zai ƙara ba ku damar kula da lafiyanku da abin da kuke ɗauke da shi har haihuwa?
Duk abin da muka je suna ce mana, kuma mu ma muna yi, ba mu taɓa fasa zuwa wannan awo ba.
Mm. Mm.
Har sai ka zo mu haihuwarka.
Shi yanzu asibitin ne ta lalace.
To yanzu asibitin ba kwa fuskantar wata matsala?
Eh. Eh to asibiti tsakani har ga Allah in dai mu dai na gyaran yake zuwa, amma na Minjibir ai kowa san matsatsalin su.
Menene matsalar?
Eh, ga in ka kai mara lafiya tashi hankali ga baka da kuɗi.
Mm.
Matsalar kuɗi kin ga take damun mutane.
Mm.
Ba yanayin da aka shiga na banancin bana da zuwa baran nan ko ba haka ne ba? Kin ga kowa cikin takura aka shekara kuma haihuwa a nan yanzu ma.
Eh.
Ga in ba Allah ne ya kiyaye ba kin ga ba san yaya ka za kuma ɗora kaka mai zuwa kaka mai zuwa zuwa rani ko ba haka ne ba? Kin ga kowa mu dai a nan kowa da kirge kawo.
Haka ne.
Inda tsakani ga Allah an ta matsala sosai.
To shin kina ganin mata masu shayarwa a wannan gari na Sharawa, shin akwai matsalar da suke fuskanta idan aka ce wajen kula da abin da suke shayarwa?
Eh. Eh. Kaman wajen abin da suke shayarwa wajen ɗa ko wajen abin da za a bashi.
Kula da abin da suke shayarwa. Eh, eh, wajen ɗa, a wajen ɗa, eh, kamar ingancin lafiyarsa, abincin ɗa, Abubuwa makamancin haka har zuwa shayarwa.
Eh. Har zuwa haihuwarsa.
Har zuwa yayewa.
To kin ga ai za a baka a jika a rubuta maka kuɗi, magani na kuɗi ko? In miji iya da kuɗi zai wa matarsa. In ba shi da hi, mace in tana da hi te ko ba haka ne ba? Kin ga in hi babu ita, kin ga wata an shiga takura, ko ba haka ne ba? Wani ma kayan ɗakin hi zai zama isiyar. Wani kuma in ba shi da yanda zai, kin ga sai a shiga Allah ko ba ka ɗanka magani ba, ga cuta ga iya da yawancin kwana, kuma Allah bai bashi maganin da zai siya ba.
To shin a asibiti babu wasu magunguna na kyauta da ake badawa?
Gaskiya babu.
Ba a taɓa baku wani magani kyauta ba?
Ko da taɓe. Ni dai iya wanda nake, kin ga za a ce ana bada sange, ana bada su me, wallahi da ba taɓa bani ba tunda nake awo, ba taɓa bi mini kyauta ba. So ɗaya aka ban wannan na toya baki a cikin wannan ne kenan je aka ban ƙwaya ɗaya wannan abin da aka yi.
Menene wannan?
Takunkumi.
Takunkumi.
Eh.
Kamar yadda matan garin Sharawa suka faɗa mana irin yanayin da suke ciki na rashin samun kulawa ta ɓangaren juna biyu, shi ya sa ma muka ƙara tuntuɓar ita dai wannan unguwar zoma domin ƙarin fashin baƙi akan irin yanayin da matan wannan karkara suke ciki.
Shin yaya kike ganin matsaloli da mata suke fuskanta idan aka ce an zo ga ɗaukan ciki da kuma ɗawainiya da cikin har a kai ga haihuwa? Wane irin matsaloli suke fuskanta?
To kin sani ne mu nan ƙauye ne, ba mu da sana'a ta kirki. Wata rashin kuɗi ya isa ta zama da cutar har ta mata yawa.
Cuta kamar me?
Ta cutar cikin, ai cikin ma an aka same shi ana laulayi, ana son a je asibiti.
Sosai ma
To wata yake ta zama da laulayin, ta fama da ciwon, bata kai ga asibitin ba. Saboda ba ta da kuɗi, kuma wani mijin ba zai taimaka ba. Kuma shi ma rashin babu ce. To kin ga anan ma aka je kin ga a samu matsala. To kuma bayan haka wacce take zuwa awon in ta je ba za su yi mata bayani cikakke mai kyau ba, babu. Wallahi an daina a asibiti. Ba sa yi. To kuma idan kika kai mara lafiya mai ciki, kin ga mai higo wannan gidan nan ba a kalli mai cikin ba. Malamai suna ta nasu uzurin biki kalli su mara lafiya ba. Ko da sauƙi ko ba sauƙi ai ta fama da ita. Wallahi kwanaki ina asibitin wata an sauke ta a daidaita sahu, alkur'an agun ta haihu. Wallahi ba su kallace ta ba, kannan suka fito da gudu kuma ake neman aka yanke mata cibiya, ake neman kuma su shiga a ci kuɗin su asibitin.
A ceci rayuwarta.
Su kwa daga nan ba su yi gaba, suka wanke mai jegon ta yi mota suka komo gida.
Suka dawo gida.
Wallahi ba su yi gaba.
To yanzu wannan asibiti, wannan gari na Sharawa.
Gaskiya muna buƙatar taimakon asibiti.
Yawwa, an ce gari ne wacce kuke da mutane da dama.
Alkur'an nan kin gani nan ƙauye ne hurumi ne, nan ƙauye ne hurumi ne, nan ƙauye ne, duk ya fi nan garin girma.
Ya fi nan garin.
Wallahi amma wannan ita ce mai garin yake a ciki. Ga mu kuma nan kuma mawa.
To shin me yasa ya duba da babu asibitin?
Babu.
Wane asibiti ne mafi kusa da ku wanda kuke zuwa? Kamar yadda suka faɗa.
Ƙwarai.
Sun fi zuwa Geranya.
Sun fi zuwa Geranya, abinda isa suka fi zuwa Geranya. In kin riƙe ₦100 ki za ki tafi. In kin je aka sallamo ki za ki hau a daidaita. A sauke ki a nan gidan Jega bakin titi. Kannan ki shigo gari. Kin ji abin da isa suka fi zuwa can. Kuma za su je su yi awo su dawo.
Mun dai sani mata suna da rauni, kuma akan ce ababen tausayi ne, balantana kuma macen da ke ɗauke da juna biyu. To Allah ya sa mahukunta su gyara domin karkata akalarsu zuwa irin waɗannan ƙauyuka. Shirin Ciki da Raino kenan na wannan satin.